Yasa Allah ya ɗora su a kanmu. Duk abin da aka ce mu yi, su suke yi. Sun haɗa kansu, maslahar su sun san da take kansu haɗe yake. Suke juya ɗan adam basira, suke ƙere-ƙere, suke makamai. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Suke ƙere-ƙeren makamai, suke komai na intanet ɗin da kake gani suke yi. Mu an ban mu da khurafat, da hasada, da ƙiyayya, da cutan juna, tona asirin juna. Iyakan aukin mu kenan, da rowa. Su aka sani da rowa, amma yanzu rowa ta same mu. In ba mu canja ba ko in ba mu canja ba, muka tuba, muka yi istighfari. Istighfari shine mu dawo wa Allah, mu tuba, mu yi abubuwan nan da aka ce mu yi, to muna nan cikin azaba kamar yadda Allah ya azabta Bani Isra'il, ya ta aiko wanda ke azabta su. To mu ma za mu ci gaba da samun wani azaba. Kuma duk abin da ke samun mu a ƙasan nan azaba ce ta Allah, domin mu yi ma Allah tawaye. Boko Haram, Fulani a daji, 'yan kidnapper, tsananin tattalin arzikin ƙasa da ya ruguje, ana wahala, duka azaba ce ta Allah kan wannan al'umma, domin ta bijire wa Allah, ba ta so ta ji me Allah ya ce. Ta ya Allah zai yi ma wannan al'umma rahama da irin wayannan fasadi? Kuma shugabanni, idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu fa dammarnaha. Shugabannin fasikai, kuna ganin za su yi aure da suke. To ya Allah zai muna rahama da su? Kuma kana ji ka tsira ko yau za ka yi tsira, amma gobe fa kowane a cikin ku zai iya zama. Saboda haka wannan al'umma ne ake kira gaba ɗaya, gaba ɗayan mu, mu tuba mu Allah, mu dawo kan hanya. Abin da ake so mutane su tuba, su ba alfasha, su ba munkar, su ba fasikanci, kuma su haɗa kansu, su ba wa juna hasada, su bar tadabur, makirci, su dawo yan uwa. In ba haka ba, to kamar yadda Allah ya da Bani Isra'il, haka Allah yake da wannan al'umma. Yau duniyar musulmai daga Syria, Libya, duka ƙasashen musulmai ne inda ake buɗe wuta. Yaman, azaba ce ta Allah. Me yasa? Mun bar Allah. Saboda haka mu tuba mu Allah, mu istighfari, mu dawo mu yi abin da muke. In mun yi haka, sai ku ga Allah da kanshi rahama shi za ta sauko muna, kuma zai azurta mu da inda ba ma tsammani, kuma ya yaye muna duka wannan tsoro, ya kawo muna aminci, kuma ya yarda da mu juna, ya ba mu shugabanni masu tsoron shi. Amma matukan muka ci gaba da wannan fasadi, to kamar yadda Bani Isra'il ya same su, tabbas shi ke samun mu yanzu. Allah ya ba mu ikon tuba, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Zaɓuɓɓukan da aka rage, Allah sa a yi su a gama lafiya. Kira da nake musulmai, kada wani ya tashin hankali game da siyasa. Laraba suna cewa, la yadi'u haqqun wara'ahu mutalib, bai bata matukan akwai mai neman haƙƙin shi. An yi tsari ne na mulki, in baka yadda ba, kana ji an cuce ka, an yi tsari za a kai gaban alƙalai su yanke hukunci. In alƙalan nan suka yi zalunci, ka gode Allah ma, ka ce alhamdulillahi rabbil, domin duk alƙalin da yi zalunci, lokacin da yake furta bakin shi ya hukunci da ƙarya, ɗan wuta ne. Duk alƙali ya san gaskiya ya faɗi ƙarya, ɗan wuta ne. To kai ina ka jayayya da ɗan wuta? Ba gare ya kwashi wutar ya tafi ba, kai ka tsaya aljanna? Ba wani abu. Sannan mulkin nan wahala ne fa, wahala ne. Kamar mutane ne za su ci shinkafa, an ɗauko buhu daga kasuwa, kai ne mai ɗauko buhun a riƙe, kana gumi, kuma ka zo a je ne a dafa, kowa kuma ya ci. Saboda haka ku tsaya ku bi shari'a, ku tsaya ku bi shari'a, kada wani ya tashi hankali. Mutanen Adamawa, mutanen Kano, mutanen Sokoto, mutane duka, kada wani ya tashin hankali. Wani al'amarin ku tsaya a bi shi a hankali da yawa, ko da ai murɗiya akan ɗauko shi a bayar, amma kada a yi tashin hankali, domin bai isa a zubar da jini ba. A zauna a yi abu a hankali. Duk wanda bai yadda ba ya kai kotu. Da nakan ce a yi hankuri, kar a je kotu da, amma kamar yadda Ibn Qayyim ya ce, yuhdathu lin-nas ahkaman bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Ana kirkiro ma mutane sababbin hukunci daidai kwatankwancin irin fajircin da suka kirkiro. Saboda haka hukunci na canjawa. In akwai fikihu da ilimi, babu mamaki ba ne. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya a zama ɗaya ya saki matar shi saki biyu ko uku a zama ɗaya, saki ɗaya ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi hushi, ya ce, tun ina cikin ku ake wasa da Qur'ani? At-talaqu marratan. Qur'ani ya ce saki guda biyu, wato a saki a dawo, a saki a dawo. Tun ina cikin ku kuke wasa da Qur'ani? Kun ga laifi ne ko? Da abun ya yawaita, bayan ya ƙaura, Umar radiyallahu anhu ya tara sahabbai ya ce, kun ga wannan sakin nan da akwai jinkiri a ciki da sauƙi ga musulmi, sun mai da shi abu wasa, annabi yakan yi hushi akan shi. Ya tara sahabbai, to shin mu zarta ma mutane aniyar su? Duka suka yi ittifaki a zartar musu. Kun ga hukunci a canja daga lokacin annabi zuwa me? Domin mutane ma ahdathu min al-fujur, domin fajircin da mutane suka haddasa, sai ya zama yanzu in ka sake matarka saki uku a zama ɗaya, ta saku har abada. To da nakan yi ma 'yan siyasa Husnul zan, ina kallon su da ido na fahimta cewa suna kallon maslaha al'umma fiye da maslaha kansu. Sai ni da kaina na gane, a'a, maslaha kansu ya kallo, ba sa kallon maslaha al'umma. Saboda haka yanzu duk wanda aka cuce shi, dama ya tsari ya kai kotu a neman mishi haƙƙin shi. In kuma kotun ne ta danne, ya bas su da Allah. Sannan kuma wani abu ya nuna, duk wani mai mulki yanzu, mulkin shi ya rataya ga mutane su ce mun zaɓe ka. In yayi magudi, yayi danniya, to yanzu alƙalai ne za su yanke hukunci. Kun ga alƙalai yanzu su suka zama su ne masu naɗa me. Dama aslan a musulunci, asalan ahlul halli wal aqd, mutane masu ilimi, masu hankali, daman suke naɗa shugaba, ba mutane haka hayaniya ba. America da yake suna da muyagun makamai na ƙare dangi, dukiya kuma ta ƙasa duniya a hannunsu take, ba sa yadda, duk da yawan ilimin mutanensu, ba sa yadda hayaniyar mutanen cikin gari su zaɓi shugaba. Electoral college suke da shi, ba mutane ke zaɓa ba, wayansu zaɓaɓɓin mutane ke zaɓen shugaba. Ingila, parliament, prime minister, ba hayaniyar mutane ba suke zaɓa. To me yasa ba son hayaniyar mutane su zaɓa? Domin mutum wani bai san ciwon kanshi ba, bai san ma ciwon kanshi ba. To yaushe zaka ce ya zaɓa? Wata rana 'yan daudu za su taru su fi mu yawa, sai su ce ɗan daudu suke so. Kun fahimta? Shi yasa ko a yanzu ɗin ma kotu ana fata dai mutum in ya zama alkali, ya zama judge, ya zama komai, yana da hankali, ya san abin da ya dace, abin da ke maslaha ga al'umma, maslaha ga al'umma. Mu da abin da muke so, ku zauna lafiya, kada ku yi rikici. Duk yanda abu yake, bai halatta ka ɗauki takobi ko wani makami ka jima musulmi ko ka lalata dukiyar shi, don baka da hujja wurin Allah.